أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, alhamdulillah, kamar yadda Malam Yusuf ya gabatar cewa ba shi ne karon farko da na halarci wannan gari na Saminaka ba. Kusan yanzu ana maganan shekaru ko 15 zuwa 17 akalla kaɗan tsakanin nan da ya zama ko bayan haka nan mun zo mun shige. Akwai lokacin da muka zo nan muka kwana muka shige Abuja. Haka kuma akwai lokacin da hanya ta biyo da mu daga na ko daga Jos ne ko da za mu je Jos ne, shi ma mun bi dai mun wuce. Amma dai mu tsaya program irin wannan shine wayannan tsawon shekaru din. Alhamdulillah, sai zama yanzu wannan munasaba ta khataman maulidi a cikin wannan ɗan tsakani wanda al'ummar musulmi a kowane ɓangare suke ta hankoron rayarwa saboda soyayyarsu ga manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka al'amarin maulidi akwai sirri babba a cikinsa. Allah ta'ala maɗaukakin sarki yana nufin ya rayar da al'amarin addinin nan a cikin wannan al'umma, saboda yadda mutane suka hankalinsu ya dawo zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan da can shekaru da suka gabata kusan ana yin maulidi ne a islamiyu da zawiyoyi da kuma wasu ba'arin zauruka, wanda kuma bai zama ma wani taro wanda akan gayyaci mutane su zo ba ko kuma a yi wasu bukukuwa na nuna murna da farin ciki. Kuma wannan gaskiyar magana ba nan yankin namu kawai ba, kusan ka iya cewa duk duniya ne. Saboda idan mutum ya dubi abin da ya gudana na maulidin bana a ƙasashe kamar su Indonesia, Malaysia, Sudan, har ma da ƙasashen Asiya irin su Japan, irin su da ƙasashen Turai su Ingila, America da sauran ƙasashe daban-daban da aka ɗauko hotunansu suna mauludodi da salo da siga daban-daban. Amma dai hadafin ƙwaya ɗaya ne, shine nuna soyayya ga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Naga hotunan 'yan Somaliya suna yi, wanda yake shi kamar wani jerin gwano ne da ya fice kilomita 1. Daɗa 'yan makaranta ɗaya ne ko 'yan makarantu ne shine ba zan iya tantancewa ba, amma dai na ga mutanen kowane da shiga daban, wannan gungu da irin shigarsu, wannan gungu da irin shigarsu, wannan gungu da irin shigarsu, maza da mata. Ana bin titi ana rera waƙoƙi na yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasu kuma suna yi daga zaune. Al'amarin ya kai kamarin da hatta cibiyar da ake yaƙar maulidi sun karyo saboda al'amarin ya wuce diya da suke tsammani. Sun ɗauka daga inda suke za su iya yaƙar annabi, su yaƙi masoya annabi, su yaƙi soyayya annabi a cikin zukata. To amma dai abin bai iya yi musu ba, su ma sun karyo yanzu da su ake daɗa da gaske suke ba da gaske suke ba, Allah shi barkansa sani. Amma dai mu abin da yake nuna mana shine cewa annabi ya ci su da yaƙi. To ai nan ne sansanin da ake faɗa da maulidin annabi, shine Saudiya, haramin Makka da Madina. Bana an yi maulidi, limamai sun yi jawabai game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tituna, kuma an raba alewa, an raba kayan marmari saboda ranar murnar ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mutanen da suka tsayi tsayin daka akan cewa shirka ne, bid'a ne, ba daidai ba ne, inda abun kirki ne da sahabbai sun yi, su suka rayu tare da manzon Allah, su suka yi, suka haramta, har ma mutashaddiduna masu tsanantawa a cikin 'yan koransu musamman a nan ƙasar suka haramta cin nama ko abincin maulidi, cewa in an ka baka gara a baka abincin coci da a baka abincin maulidi, da ka ci abincin maulidi gara ka ci abincin coci. Akwai wani abin tana ƙara, last week na ƙara. Akwai wani yaro wanda ya fita cikin yara ana maulidi, wani a Katsina ne, a cikin yara ya ga ana ta taron maulidi, yana ta murna, ana ta murna. To shine sai shi wani yaro ke tambayansa, to kai babanka bai maka ɗinki bai ce ai ni babana ba ya son annabi. To sai baban ya ji labari, nan da nan yasa aka yi masa ɗinki, aka yi abinci, ce yana cikin masoya annabi. Wato abu ashe abin wato ko da ke zagi ba kyau da na ce iya shege. Wato yaushe ne addini zai zama abun wasa? Jiya haram yau halas, jiya bid'a yau kuma daidai ne, amma ana samun lada. Sun tsallake fatawan babban malaminsu, ko mu ce annabinsu, domin da ka ce annabi ya ce gara ka ce Ibn Taymiyya ya ce. Sun fi yarda da Ibn Taymiyya fiye da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce irin wannan tarurruka na maulidi abu ne wanda yake ake sa ran lada ga wanda ya girmama annabi, zai samu, mutum zai samu ladar soyayya da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin littafin sa haka ya faɗa, littafin sa na Iqtida'us Siratal Mustaqim fi Mukhalafati Ashabul Jahim, haka ya faɗa a cikin littafin sa. Fatawa ce, kuma ina tsammanin da ita suka dogara bayan sun gama koyi ma mutane, bayan sun gama binnan tunzura al'ummar musulmi da har haifar da rigingimu, ita ce suka sake ɗauko wannan fatawan suka kakkaɓe suka halasta da wannan fatawa ɗin. Sun manta cewa Sa'ad bin Abi Waqqas ya kasance a gidansa ake taruwa, sahabbai sukan taru a yanka abun yanka, a gasa a ci, sannan a zauna ana faɗin tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana faɗin ya ce ya tadara suna siratahu kama ya tadara suna alquran ko kuma suratan min alquran, wani bai kama da haka. Suna karanta sirar manzon Allah kamar yadda suke karanta sura a cikin alqur'ani ko suke karantar da wani ɓangare na alqur'ani. Wannan ya faɗi haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya tsaya wannan ya ɗauka ya faɗi hijiran da suka yi, wannan ya faɗi yaƙoƙan da aka yi, wannan ya faɗi nasarorin da aka yi, wannan ya faɗi makarimul akhlaqi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kowa ya faɗi abin da ya sani. Wannan yana cikin sunna rubuce. Sannan sun manta da cewa shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana azumta duk ranar Litinin haɗe da Alhamis, Litinin Alhamis. Har ma suke tambayar sa me yasa yake yawaita azumin Litinin, ya ce saboda a ranar aka haife ni. Wato shi manzon Allah duk sati sai ya gode ma Allah akan zagayowar ranar da aka haife shi. Yace saboda ranar aka haife shi. Alhamis fa ya ce saboda a ranar ne ake kammala ayyukan mutum, a hau da su a babban kundi na wanda ake tattara ayyuka. Saboda haka zan so ayyuka na a riƙa a kwashi ayyuka na da azumi a ciki. Gobe Juma'a kuma sai a zo da sabon littafi wanda ake rubuta ayyukan mutum, sai ranar Alhamis kuma sai a hau da wannan, sai a zo da wani. Ya ce to zan so ya zama a cikin ranar Alhamis akwai aiki na ya zama da akwai azumi a ciki. Mahallu shahid shine ranar Litinin din, wanda a wannan ranar ne aka haife shi, kamar yadda wata riwaya ta nuna. Wata riwaya ta tabbatar da cewa ranar Litinin ne 12 ga wata. Wannan ruwayan ta fi shahara, an fi saninta. Amma wadda ta fi ƙarfi da inganci shine an haifi manzon Allah ranar Juma'a ne, ranar 17 ga wata. Wannan ita tafi ƙarfi. Kuma karkace mani to ai wannan ruwayan shi'a ne, har ba'adin Ahlus Sunna akwai wanda suke da wannan bashin din na wannan tarihi din. Kamar yadda kuma a wancan na 12 ga wata akwai ba'alin malaman shi'a suna da wannan bashin din su ma. Saboda haka Shi ya sanya Imamu Khumaini rahmatullahi ta'ala alaihi ya ɗauko wannan rana ta 12 ga wata zuwa 17 ga wata, wannan mako guda ɗin sai zama makon haɗin kai, su al'ummar musulmi su haɗa kansu domin su zaburar da abin da manzon Allah ya zo da shi, su rayar da abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma alhamdulillah a wannan ƙasa, jagorancin sai Ibrahim Zakzaky hafizahullah, ƙarƙashin wannan harka makon haɗin kai ba bakon abu ba ne. Ko bana an yi a Abuja, an yi a Zaria, an yi a Katsina, an yi a Bauchi, an yi a wurare daban-daban wanda akan gayyato malamai daga ɓangarorin al'umma daban-daban a cikin wannan mako, kowa ya zo ya tofa albarkacin bakinsa, ya faɗi abin da ya sani game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine nukuɗar da ta haɗa mu, annuqudar jauhariya da ta haɗa mu. Wani lokaci ma har mukan samu gayyatan wa'anda ba mu ba, kaman abokan zaman mu kiristoci. Mukan gayyaci abokanan zaman mu kiristoci su zo su ma su tofa albarkacin bakin su, ko da ma ba su ce komai ba ma su halarci wurin shi kanshi, saboda ana bukatan kullum addinin musulunci ya zo ya haɗa al'umma ne, ba ya raba al'umma ba. Ya zo ya mai da al'umma su zama usra, wato kaman family guda ɗaya. Kaman ya zo ya haɗa family ne, ba ya zo ya watsa ba ne. Saboda haka ma ya shelanta da babban murya, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bi shay'in wala takhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Da babban murya ya shelanta, ya ku Ahlul kitabi, tura abin nan Yahudawa kenan da Nasara, ku zo zuwa ga kalma ƙwaya ɗaya da ta haɗa mu, shine Allah ɗaya ne, kuma kada mu bauta mu kowa sai Allah, kada junan mu su riki junan mu ɓangaren mai riki ɓangare a matsayin iyayen giji ko abun bauta. Shi yake cewa to in har ba ku karɓi wannan ba ko ba ku yi wannan ba, to ku shaida mu musulmi ne. Ma'ana idan Yahudawa da Kiristoci ba su yarda mu haɗu akan tafiyar da kalman la ilaha illallah ƙarƙashin leman la ilaha illallah ba, to mu musulmi ne, mun miƙa wuya, amma za mu iya zamantakewa. Kuma wannan shine fi'ilan abin da ya faru a Madina. A Madina manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam an gayyaci Yahudawa a wannan lokaci, aka yi yarjejeniya da su ta zaman lafiya cewa za Madina garinmu ce kuma za mu kare Madina, amma matsalolin rayuwa da suka taso da suka shafe mu ko suka shafe ku, kowa ya je ya kai inda za a warware masa inda ya nutsu cikin addininsa. Yahuda in matsala ta taso su je su warware tsakankaninsu, mu musulmi mu warware tsakankaninmu. Idan Yahuda sun kawo, Allah ta'ala na gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa in ja'uka fa hukum bainahum bima anzalla. In sun zo suka ɗauko kes ɗinsu suka kawo Yahudawa ko Nasara, to kai musu hukunci da abin da Allah ya nuna maka wanda yake cikin Alkur'ani, saboda bai bambanta da wanda yake cikin Attaura ba ko Linjila. In kuma suka ga cewa a'a za su yi abun su ne, su je su yi nasu. Wato babu wani iskali. A nan ne zan so in ɗan ja hankalinmu dangane da soyayyar mu ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kar ya zamana soyayyar mu da manzon Allah ta taƙaita ne kawai ga irin wayannan tarurruka da bukukuwa da sa sababbin kaya da dafe-dafe da tanɗe-tanɗe da lashe-lashe da ta yi juna murna. Yana da kyau wannan sosai don yana ƙara bunƙasa al'amarin, amma kar ya taƙaita a haka nan. Menene jauhari na abin da manzon Allah ya zo mana da shi sallallahu alaihi wa alihi? Menene jauhar, wato menene look ko kuma wato essence na abin da manzon Allah ya zo mana da shi, haƙiƙanin me manzon Allah ya zo mana da shi? Ya kamata mu waiwaye wannan ɓangaren shi ma mu ba shi muhimmanci kamar yadda muke ba wannan muhimmanci. Lasifika nan bani jin daɗi, tana ƙara, tana boiling. Wato mu baiwa wannan ɓangaren muhimmanci kamar yadda muka ba ɓangaren bukukuwa. Kowa yana musharaka, kowa yana murna, kowa yana jin daɗi, kuma a fara tarbar wata, kuma ƙarshe a yi rakiyar wata. Kai wani lokaci ma mauludodinmu sukan sadu da lokacin haihuwan Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Wato kenan ka iya cewa ana wajen irin kusan wata 3 ana bukukuwa.
Ina ma za mu muhimmantar mu binciki menene manzon Allah ya zo mana da shi, ya zama na mun aiwatar da shi aikace bisa soyayyar da muke, ga soyayya ga aiki. Wannan abu da kau ya zama mana wato ainihin babban nasara a rayuwarmu, domin soyayya wani ɓangare ne, koyi ma wani ɓangare ne. Da ya kamata ya zama da soyayya da koyi tare suke tafiya, kada ya zama akwai bambanci tsakanin soyayya da koyi. Idan kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a ga alama tattare da kai. Al misali, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya shahara da gaskiya, ya shahara da gaskiya. Tun ma kamun a bashi wahayi, Larabawa Ƙuraishawa suna ce mashi mai gaskiya, Muhammadu Amin, Muhammadu As-Sadiqul Amin, mai gaskiya, mai amana. Ya muke ta wannan gefe? Wani irin kwaikwayo muke da shi ta wannan gefe? As-Sadiqul Amin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shahara da wannan suna a tsakankanin Quraishu tun kamun Allah ya bashi wahayi. Suna ce mashi As-Sadiqul Amin. Allah kuma yi masa shaida, fa innahum la yukadhibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati la yajhadu. Ba sa ƙaryata ka ya Rasulullah, ba sa ci a ƙarya kake, ba kai ba maƙaryaci ba ne. Amma mene? Suna inkarin ayoyin Allah ne. Abu Jahal da aka haɗu a Badar za a kwama, sai wani amininsa ya ce mishi, gashi yanzu mun haɗu kuma akwai yiwuwan mutuwa a nan, ina so ka gaya mana gaskiya, mutumin nan da za mu yaƙa da gaske maƙaryaci ne? Ya ce ya rantse da Lata da Uzza ba maƙaryaci ba ne, mai gaskiya ne. Ya ce to in haka ne me zai sa mu yaƙe shi? Ya ce eh, akwai dalili. Mun yi takara gidanmu da gidansu, gidansu Banu Makhzum kenan da Banu Hashim. Sun ciyar mun ciyar, sun shayar mun shayar, sun yi garar baki mun yi garar baki, sun yi kaza, an yi takara wurin ba ɗakin Allah kariya da kula da shi, sun doke mu a wannan ɓangaren. Sannan kuma yanzu sai a ce gasu suna da wani mutum annabin Allah yana jin magana daga sama, mu kuma a gidanmu ba annabi. Wato ya tabbatar da cewa annabi mai gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai gaskiya ne. Yace wallahi ba makaryaci ba ne, haka ya faɗa. Yace ba makaryaci ba ne. Ka ji dalilin da yasa. Yace akan wannan, ya ce akan wannan. Yace to mu daina yaƙin mana. Yace a sai dai a mutu. Hakan kawo akai, ya mutu ya ce jahannama. To wannan yana daga cikin abin da ya ba manzon Allah nasara a rayuwarsa, ta inda ya zama na hatta maƙiyansa na ƙarshe suka yi mai shaida da gaskiya. Amr bin As lokacin da ya je wajen, na tsammanin kamar sarkin Rum ne a wannan lokacin, ya je wajen sarkin Rum yana tambayarsa labarin Makka da labarin halin da suke ciki, yana ce mishi ba mu da wata matsala a garinmu illa wani mutum da ya bayyana a cikinmu yana wautar da hankalinmu da tunaninmu, yana kafirtar da iyayenmu, yana rena gumakanmu, yana kaza yana kaza. Ya farfaɗi aibubbuka daban-daban wanda ya ce maza Allah yana aibata allolinsu. Daga cikin tambayoyin da ke masa, daga cikin maganin, ya taɓa yi muku ƙarya? Ya ce bai taɓa yin ƙarya ba, tun da yake bai taɓa ƙarya ba. Shi ɗan wani sarki ne da sarauta ta kubuce masa yake so ya dawo da mulkinsa, ya ɗauki wannan mataki, ya ce ba ya cikin. To ya yake cikin ku? Ya faɗi kyawawan sifofi, ya kore masa ƙarya, ya ce ba maƙaryaci ba ne. Wato wannan shine mahallin shahida ana. Wannan shi ya ba manzon Allah nasara. Daga cikin abubuwan da ya samu nasara shine wannan. Ashe da Allah ta'ala ya ce man laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ko iswatun hasana, kuna da kyakkyawan abun koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Idan ya zamana al'umman musulmi da muka yi imani da manzon Allah mun rasa wannan sifa ta gaskiya, to ba shakka duk abin da ya same mu mai kuka da kanmu, ba kuma addinin mu ne ke da laifi ba, mu ne muke da laifi. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mumini yana iya zama matsoraci? Yace zai iya zama. Mumini yana iya zama marowaci? Yace zai iya zama. Mumini zai iya zama mai kaza? Aka zana masa sifofi daban-daban, yace duk mumini zai iya zama haka nan. Sai ƙarshe sai ce mumini zai iya zama maƙaryaci? Manzo Allah ce har abada mai imani ba ya ƙarya. Mai imani ba ya ƙarya. Mai imani ba maƙaryaci bane. Saboda idan mai imani zai yi ƙarya, to imanin sa ma na da alama tambaya cewa anya ko ya yarda da Allah. Innama yaftaril kadhiba alladhina la yu'minuna bil akhirati wa ulaika humul kadhibun. Haka Allah ta'ala ke faɗa. Ba wanda suke ƙarya sai wanda ba su yi imani da ranar lahira ba. Allah ta'ala ce wa ulaika humul kadhibuna, kuma su ne binnan maƙaryata. Wato kenan sifar gaskiya sifa ce da take ɗamfar da imani. To a nan wurin yake da kyau, baya ga soyayya, aka ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Baya ga soyayya da muke manzon Allah, to mu ɗauki wannan sifar ta zama mana ado, mu zama masu gaskiya a cikin al'amuranmu. Za ka ga mutum a sana'ansa ana cewa ma yanzu wayo ke sai da haja, ba gaskiya ke sai da haja ba, wayo ke sai da haja. Ya ƙware da algushu, ya ƙware da ha'inci, ya ƙware da 419, har ma ta zama sana'ar wasu. Kuma ya san yadda zai yi malƙwaya maras kyau ya maida shi mai kyau. Manzo Allah cewa man ghashana falaysa minna, wanda ya mana algushu baya tare da mu, ba cikin mu yake ba. Ma'ana idan mutum yana ɗauka ciki ya kutsa kansa cikin al'umman musulmi, amma kuma yana da wannan miyagun ɗabi'un, don an ji lahira ya ga ba tare yake da su ba, ba tare yake da su ba, zai ga shi daban yake. Zai saboda akwai tawagan masu algushu, tawagar maƙaryata, kuma zai tashi cikin tawagar maƙaryata. Nan kuma gashi yana sallah, kuma yana cewa shi cikin al'umman musulmi yake. Akwai tawagar maƙaryata, zai gan shi cikin tawagar maƙaryata. Man gashana falaysa minna, ko ba lura ba. Wannan kenan. Sadiqul amin ta fuskacin amana, manzon Allah mai amana ne. Ranar da manzon Allah ya hijira daga Makka ya bar Imamu Ali alayhi salam da ajiyoyin da mutane suke bashi, ajiye ajiye. Mutum na da gwalagwalai, yana tsoron kada a sassarwanta, sai kawo manzon Allah ya ajiye masa. Mutum na da wata dukiya sai kawo ya ajiye masa. To manzon Allah da zai tafi Madina hijira, sai ya kira Imamu Ali ya ce mashi to akwai kayan wani da kayan wani da kayan wani, bayan na tafi ka raba ka maida mutane kowa kayansa. An lura da wannan magana. To amma wannan sifa a cikin masu imani ta yi ƙaranci. A cikin masu imani wannan sifa ta yi ƙaranci, musamman ni a sani na a cikin al'ummanmu da muke rayuwa cikinta. Da mutum zai zama bayi da amana hatta tsakaninsa da matarsa ko tsakaninsa da iyalinsa. Hatta tsakaninsa da iyalinsa sai ka ga akwai nau'i na ha'inci ko cin amana ko na mai kama da haka. Ko ya karɓe mata dukiya, ko ya yaudare ta, ko ya saida mata kayan ɗaki, ko ya mata ƙarya, ko ya yi mata yaudara, ko na mai kama da haka. Ko kuma ita wala Allah ta aure shi ko don yaudara, ko don dukiyarsa, ko don wani dalili, ko wani mai kama da haka. Hatta a zamantakewa. To idan ya zama auratayya ma za ta zama haka, kana jin 'ya'yan da za a samu ya za su zama su kuma? Dole mu samu matsaloli a cikinmu. Idan ya zama ba mu da gaskiya, musamman ma aka dawo kan shugabanni, musamman 'yan siyasa, wanda mutum ya san ƙarya yake har ya rantsuwa da Allah, har ya rantsuwa da Allah, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, ba zai yi kaza, ba zai yi kaza, kuma sai a waye gari duk yayi. Wanda ya ce ba zai yi ba duk sai ya yi, wanda ya ce zai yi kuma ba zai yi ba.
Kuma yana ganin ba komi, kuma yana shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma yana sa ran ceton manzon Allah gobe kiyama. Ba wannan ba ma, hatta kai ma musulmi ne zai rataye alkur'ani a kafadarsa ya rantse da girman Allah da matsayin alkur'ani zai kare ƙarya. Wannan ƙaryan da ƙasa ta rubuta ta ce shine hanyarta ta bi, zai rataya ya kare wannan ƙarya ɗin. Ya rantse da alƙur'ani mai girma wanda sifar Allah ne. Alƙur'ani zancen Allah ne, sifar Allah ne. Ya rantse da sifofin Allah masu tsarki, ya rantse da alƙur'ani zai saba ma alƙur'ani. Ya rantse da girman Allah sai ya saba ma alƙur'ani. Haka ne ko ba haka ba ne? Abin da ke faruwa kenan. To ya za mu ga yadda muke so? Ba za mu ga yadda muke so ba, sai idan mun gwama da soyayya da aiki. Yawwa, soyayya da aiki. Na'am, akwai nukuda muhimmiya, shine cewa idan ana so a samar da al'umma ko jama'a mai irin wannan sura, mai irin wannan sifa, wannan jan aiki ne, amma yana yiwuwa. Jan aiki ne, amma yana yiwuwa. Domin ba wani abu ya haifar da ƙarfin musulunci da bunƙasarsa a lokacin da Allah ya aiko da shi ba, illa wannan al'umma da ta samu tarbiyya a hannun manzon Allah, illa wannan lasfika ta yi gardama. Wannan al'umma ‘yar tsirarun al'umma da manzon Allah ya tarbiyanta ya samar da su, to su ne suka ciyar da addini nan gaba, aka samu al'umma ɗore akan gaskiya da amana da manzon Allah ya koyar. A cikin asar ko ruwaya yana cewa lan yasaluha akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Al'umma ƙarshen wannan al'umma ta ƙarshe ba za ta gyaru ba sai abin da ya gyara na farko. Abin da ya gyara mutanen farko shine zai gyara mutanen ƙarshe, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Me ya gyara mutanen farko? Kyakkyawar ƙiyada, jagoranci. Jagoranci da manhaji. Wannan abubuwan guda biyu, jagoranci da manhaji. Jagoranci a ma'anar jagoranci, don mutane abinda mutane suka sani shine shugabanci. Shi kuma ya bambanta da jagoranci. Jagora daban, shugaba daban. Shikenan, ta kulle, ta kulle duka ma. Abinda mutane suka fi sani shine shugabanci. Shi kuma shugabanci ya bambanta da jagoranci. Sai idan mun koma turba ta jagoranci, sannan al'amarin nan zai gyaru, domin ita manzon Allah ya ɗora mutane a kai. Amma turba ta shugabanci tana da tangarɗa. Allah ta'ala mulkin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha Wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Shugabanni, ko ka kira su kamar da Alqur'ani kira sarakuna, inda ya ce muluk, sarakuna ko shugabanni, idan suka shiga gari sukan ɓata garin, suna mai da maɗaukaki ya zama ƙasƙantacce. Kuma ya ce wa kazalika yaf'aluna, haka suke aikata. Wato kenan ɗabi'a su kenan tutur, ma daman akwai shugabanci to akwai ƙasƙanta maɗaukaki da ɗaukaka ƙasƙantacce. Wannan kuma shi yana ruguza al'amura. Amma shi ƙiyada ko jagoranci, to ita wannan ana gina ta ne bisa tauhidi, ana gina ta ne bisa tauhidi. Don shi shugabanci, iyaka shugaba zai baka kariya da tsaro kada wani abu ya cutar da kai. Zai baka, kamar yanzu wannan zamanin namu, zai baka ruwan famfo, zai shimfiɗa maka hanya, zai baka wutar lantarki, zai baka ilimi, zai gyara maka tattalin arziki, zai maka gina maka kasuwanni, zai maka irin wayannan abubuwa. Wayannan su ne shugabanci yake yi, iyakarsu kuma duniya. In shugaban ya gama, wannan ya tsaya. Ko kai ka mutu, shikenan, magana ta ƙare. Ba wani shugaban da in ka mutu za a bi ka a ce ga naka kason cikin bajet ɗin da aka yi bana, ga naka kason, magana ta ƙare. Ka mutu, rabanka ya ƙare, ya mutu, aikinsa ya ƙare. Amma ban da ƙiyada. Ƙiyada ana yin ta ne duniya da lahira, kuma ita ce manzon Allah ya ɗora mutane a kai. Ƙiyada, wanda ya jagorance ka a duniya shi zai jagorance ka gobe kiyama, ya kai ka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wanda suka rayu tare da manzon Allah a matsayin shine ƙa'id ɗinsu, shine jagoransu, ana tashi gobe kiyama shi suka sani kuma shi za su tumfara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ke cewa kada in samu ɗayanku ya yi gululi, mana ya ci haram ko ya ci ganima ta yaƙi ba raba ba, ya ɗiba ya yi gaban kansa ko wani abu kama da haka, yana ɗauke zo man gobe kiyama ɗauke da akuya ko ɗauke da raƙumi ko ɗauke da sa, yana cewa ya Rasulullahi ce ta ni, ba zan cece shi ba saboda ya yi ha'inci a nan duniya. Wani kuma ya zo ya ce ya Rasulullah, ni rarrauna ne kuma ina son ka, ga matsayinka gobe kiyama babba, ni kuma ga matsayina, in an tashi gobe kiyama ina zan ganka? Ya ce mashi almar'u ma'a man ahabba, mutum na tare da wanda yake so. To ƙiyada kenan. Nan jagoranci ya nuna maka haram, ya nuna maka halal, ya ɗora ka akan daidai, ya nuna maka ba daidai ba. Sannan gobe kiyama kuma in ka zo sai ya kama hannunka kuma ya kai ka inda ya dace da kai, ka huta. Aji me ke faruwa ne? Da ko kafin sanda muka zo komai lafiya lau, da waƙoƙi da gabatarwa duk lafiya lau, amma ma ana fara kuma duk abun ya rikice. Me ke faruwa ne? Ya ce almar'u ma'a man ahabba. Akwai ma wanda ya ce mashi ya Rasulullahi, kana babban matsayi, ni kuma ga halina, ya zan? Ya ce ka taimake ni akan kanka da yawan sujuda, ma'ana ka yawaita ibada, ka yawaita sallah, ka yawaita ibada, ma'ana za mu zauna tare, ka yawaita ibada. Wani wuri ya ce ana wa kafil yatima ka hataini, da ni da mai renon maraya ko wanda ya ɗauki kulawa da maraya za mu shiga aljanna ka hataini. Ya nuna yatsunsa guda biyu masu albarka, ɗaya na bin ɗaya, wato kamar tare za su shiga aljanna. To kaga kenan ashe ƙiyada ma'ananta shine ta nuna maka daidai a nan rayuwar duniya, ta nuna maka ba daidai ba a nan rayuwar duniya, ta nuna maka halal, ta nuna maka haram. Sannan in an tashi gobe kiyama a kama hannunka a shigar da kai aljanna ka huta. Shine ma'anar ƙiyada. Shi ko jagoranci ga yadda Allah ya sifanta shi, kuma Allah ta'ala da Alƙur'ani ƙarara ya faɗa, yana magana akan abin nan, waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi'l alkhairat wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa kanu lana abidin. Yana magana akan annabawa da manzanni, yace mun yi musu wahayi na aikata alkhairai Da tsayi da sallah da ba da zakka, sun kasance kuma masu bauta, duƙufa da bauta gare mu, wa kanu la'abidi. Wayancan kuma wanda Allah ya ce masu mulukan ɗin nan, sai ya ce masu waje annahum a'immatan yad'una ila an-nari wa yawmal qiyamati la yunsaru. Mun sa su su zama shugabanni masu kira zuwa wuta, ranar alkiyama Allah ba zai taimake su ba. Sai Allah ta'ala ya raba guda biyu, na jagor ko shugabannin duniya ga matsayinsu, shugabannin lahira ga matsayinsu. To kenan idan muna son al'ummar nan ta gyaru, wanne ne ya kamata mu ɗauka idan muna son mu ga abubuwa sun mana daidai cikin waɗannan ɓangarori, wannan ɓangarori guda biyu, jagoranci da shugabanci, wanne ya kamata mu yi? Jagoranci ya kamata mu ɗauka. To shine ke cewa al'ummar nan ta ƙarshe ba ta gyaru ba sai abin da ya gyara na farko. To me ya gyara na farko? Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama awwalan abin da ya fara da shi shine bara'a. Ya karantar da mutane bara'a, shine la ilaha, ba wani abun bauta ko wanda ya cancanta a bauta mawa da gaskiya illallah, sannan Muhammadun Rasulullah. Saƙon da za a karɓa da shirye da za a karɓa ta hannunsa za a karɓa a matsayinsa na jakadan Allah, ta hannunsa za a saurari saƙon Allah. Ba abun bauta da gaskiya sai Allah, sannan za a karɓi saƙon daga hannun jakadansa shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abin da ya gina al'umma. Ɗaiɗaikun mutane da suka sayar da rayuwarsu suka zaɓi lahira sun yarda da wannan kira kuma sun karɓa, illa dai ba su da yawa, ba su da yawa. A cikin shekaru 3 da manzon Allah yana kira a ɓoye, ya samu kamar mutane adadi kamar mutum 15, saboda wuyan karɓan kira. Don abin da yake nufi shine taƙali, kamar da wani sahabi ya tambaye shi, ya ce ya Rasulullah, to gashi na imani da kai, me ya kamata in yi? Ce duk abin da kaga na yi ko na ci ko kaga ina yi, to shi za ka yi. Saboda ka sai zamana yanzu idan akwai shugabanni a Maka, to yanzu wanda ya karɓi musulunci wa'annan ba shugabanninsa ba ne, ba shugabanninsa ba ne. Waye jagoransa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shi ya samar da abin da ake ce mana nawatul ula, iri na wannan al'umma, yan ƙwarori. Ana haɗuwa a gidan wani bawan Allah da ake ce ma Arqam bin Abi Arqam, inda manzon Allah yake shiryar da su, yana masu wa'azi. In aya ta sauka ana ake karantawa, ta inda ya zama na mutane suna jin tsoro su tunkari gidan. Akwai wani wanda ya zo yana so ya musulunta, na jin kamar Abu Zar al-Ghifari ne ma. Abu Zar al-Ghifari ya shigo Maka yana tambaya, ya ce an ce akwai wani mutum mai kira zuwa ga addini, ina so in saurari addini. Sai an ce ya haɗu da Ali ne, Ali bin Abi Talib alayhi salam, ya haɗu da shi ne, sai yana ce mishi to biyo ni, amma ka tsaya daga nesa nesa, in ka bi ni muna tafiya, in ka ga na tsuguna kamar ina tsintar wani abu ko ina yin wani abu, to samu wuri ka rakuɓe, don in an ganka kana biye da ni za a ce wurin shi zan kai ka, saboda ka zan tafi daga nesa kana biye da ni. To sai ya shiga gaba yana biye da shi, yana biye da, yana hango shi. In aka ga wani jabberi ko mujrimi, sai Imam Ali sai ya tsuguna, sai shi ma sai ya samu wuri rakuɓe. In mutumin ya wuce sai ya tashi sai ya bi shi. Haka za a je gidan, haka ya je gidan Arqam bin Abi Arqam ya karɓi musulunci. Haka manzo Allah ya tarbiyyantar da wayannan majamu'a da Alqur'ani mai girma, saboda a samar da al'umma wadda daga ƙarshe Allah ya ce mata khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne al'umma fiye da aka fitar da ita saboda mutane, saboda ku shiryar da mutane.
Wato amanan al'ummomin duniya ya ɗoru a wuyan musulmi. Tun da yake yanzu inda za a samu wata al'umma ta tabarbare, to akwai alhakin musulmi, akwai alhakinsu akan musulmi. Idan aka samu wata al'umma yanzu tana rayuwa akan ƙabilanci, to akwai alhakinta akan al'umman musulmi, domin al'umman musulmi ya kamata ta gwada mata ba haka ake yi ba. Idan aka same suna shaye-shayen giyoyi ko suna fasikanci ko suna wani abu mai kama da haka, akwai alhakin musulmi, saboda musulmi ya kamata su tsamar da su. Don Allah ta'ala cewa ya khayra ummatin ukhrijat lin-nas, fiyayyar al'ummar da aka fitar da ita saboda mutane, li ajalin nas, la muta'ali, in ji masu nahawu, li ajalin nas, saboda mutane. Wato kamar ka iya cewa amanan al'umma ta ɗori wuyan al'ummar musulmi ne. Amma kaga halin da al'umma ta zama, bata ma san kanta ba, ballantana ta tsamar da wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ci gaba da tarbiyyantar da wannan al'umma har ya kawwana ta ta samu ga ta ana ganin ta, amma an ci kwakwa, an ci kwakwa sosai, domin irin su Ammar bin Yasir da mahaifiyarsa Sumayya da babansa Yasir sun sha wuya ba 'yar kaɗan ba. Kasantuwan yanzu ba ruwansu da shugabanci irin na Maka, da abin da shugabancin Maka ya ɗoro a kai shine Lata da Uzza da Manata da Hubal. To ya kasance duk wanda ya ce ba ruwan shi da wayannan, to zai ɗanɗana kuɗansa ko kuma ya dawo cikin biyayya gare su. Saboda haka nema Ammar bin Yasir a gabansa aka kashe mahaifiyarsa Sumayya. A gabanta Abu Jahal ya soke ta da mashi a gabanta, ya taɓo har hanjinta, ya zama ita ce farkon wadda ta fara shahada a cikin musulunci. A gabansa ake ma mahaifinsa Yasir azaba, ana masa duka har ya fita hayyacinsa. A ƙarshe ya zo shi ma ya cika daga baya. Haka kuma shi suka dinga azabtar da shi har ya zama ya fita hayyacinsa, har ya zama abin da suka biɗa daga gare shi na yi maganganu ga manzon Allah ya fito daga bakinsa. Sannan suka ƙyale shi. Ya tafi wurin manzon Allah yana kuka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana kuka. Manzon Allah ya ce, me ya faru? Ya ce, ya Rasulullah, kaji kaji abin da suka yi. Sun sa na yi munanan maganganu a kanka kuma na yabi allolinsu da iyayen gijinsu. Sai ce, ya kake jin kanka? Sai ce, ina jin kaina cike da imani, imani na yana nan. Sai manzon Allah ya masa shaida, ya ce, amma imani cike yake da kansa tun daga ƙoƙon kansa har farcensa na ƙafa, har jikin akaibansa cike yake da imani. Wannan abu ya sa Allah ta'ala ya saukar da aya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Manzo Allah ce, ko gobe suka ƙara irin wannan akan ka, ka ƙara, shine mafitanka. Ammar bin Yasir ya zama aya ta Allah madaukakin sarki. Haka suka yi Amir bin Fahira, shi ma haka suka azabtar da shi. Haka suka azabtar da Zunnira, wata baiwar Allah har ta makamci. A wata riwaya an ce ubangidanta ne, tunda ita baiwa ce, ubangidanta ne ya gasa karafa guda biyu masu tsini, ya tsone mata idanu, ruwan idon ya zube, saboda imaninta ta canza daga shugabanci zuwa jagoranci. Ta bar shugabanni ta koma akan jagora, saboda haka aka tsone mata idanu. Amma daga baya Allah ya dawo mata da idanunta. Haka suka yi ma Suhaib da ake malakabi da Suhaibur Rumi, haka suka yi mishi. Shi ya kasance ma ana kama shi ne a riƙe ƙafafu, a riƙe hannaye, a hura wuta, a dinga gasa shi ana jujjuyawa, saboda ya canza daga bin shugabanni zuwa bin jagora. Ko kalmar ba Ya canza daga bin shugabanni zuwa bin jagoranci. Haka suka yi ma Bilal bin Rabah, haka suka yi mishi da mahaifiyar shi Hamama Alhabashiya, haka suka yi musu. Ya kasance Bilal ana tuɓe shi, a kwantar da shi cikin yashi, a ɗauko ƙaton dutse a ɗora a ƙirjinsa, yana cewa ahadun ahad, ahadun ahad. Yana cewa abin nan Umayyah bin Khalaf yana cewa ba za ka gushe kana wannan ba har sai ka mutu. Amma dai bai mutum ba cikin ikon Allah. Ƙarshe ma ya zama shine babban ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka suka yi ma sauran sahabbai, haka suka yi ma wata baiwa Allah ana ce mata Nahadiya, haka suka yi ma wata ana ce mata Unais ne ko Umais, haka suka yi mata. Wato in sun tashi azabtarwa ba ruwansu da mace ko namiji, ba ruwansu da tsoho ko yaro. To wannan shi ya kawwana al'umma. Wannan al'umma ita ta ɗauki wannan saƙo ta yaɗa shi duk faɗin duniya har ya iske ma'ana. Wannan kenan. To sai manhaji, sai manhaji. Bayan an sha azaba, an yi hijira, an tafi Madina saboda azaba ta yawa. Amma akwai hijira farko, akwai hijira ta farko wadda aka yi, aka tafi Habasha. Manzo Allah ce ku tafi Habasha a wurin sarkin da ba a zalunta kowa a gabansa. Sabai maza da mata suka tafi Habasha, suka yi shekaru 8 a can ƙarƙashin jagorancin Ja'far bin Abi Talib. Bayan sun je sun yi wannan shekaru, kamun shekarun su ƙare sun dawo maka saboda sun ji an ce abuwa sun lafa. Suka dawo maka suka ji abu ya ƙara tsanani. Ƙarshe daga nan sai aka ce manzo Allah shi ya tafi Madina. Manzo Allah ya tafi Madina, su ma aka aika masu, suka daga can suka wuce Madina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To anan sai aka samar da al'umma. Ko da manzon Allah ya je, ba ya je ne a matsayin dan gudun hijira ba, ya je ne a matsayin Madina ta musulunta, al'umman Madina sun musulunta, ana jiransa gida, kowane gida akwai musulunci, kowane gida akwai musulunci. Saboda kamar Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kafa gwamnatin musulunci. Daga nan manhaji ya fara aiki, aka fara saukar da manhaji. Manhaji a cikin abubuwan farko da aka fara saukawa na tarbiyya, bayan dama sallah tun a Makka ana yi, sai maganan azumi. Sai aka saukar da azumi saboda tarbiyyan wannan ruhi. Aka zo da maganan zakka saboda a ƙara tsaftace ruhi daga ƙwauro da ruwa da makamantansu. Aka zo da dokoki da ƙa'idodi na zamantakewa. Aka tsara zamantakewar aure, aka tsara zamantakewan wato ainihin cinikayya. Manhaji kenan, wannan shi ake ce ma manhaji. Aka tsara zamantakewan wannan, aka ma yarjejeniya tsakanin Yahudu da Musulmi, aka rubuta yarjejeniya ta zaman lafiya cewa Madina garinmu ce, za mu kare ta, kuna da haƙoƙi kaza, muna da haƙoƙi kaza, kamar abin da ake ce ma constitution yanzu. Na farko wanda aka fara yi shine wannan. Banu Qainuqa, Banu Nadir da sauransu. Manzo Allah ya samar da yan uwantaka, innamal mu'minuna ikhwatun. Ya samar da yan uwantaka, mutumin Makka da mutumin Madina yan uwan juna ne, ma za su gaji juna. Kamun ayan gado ta zo cewa wabin nan wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Kamun wannan aya ta zo ta cewa dangi su za su gaji dangi yan uwansu na jini, to ya kasance ana gado ne tsakanin wato ainihin dangi na imani. Mutumin Makka da mutumin Madina, in wannan ya mutu sai wannan ya gaje, sai maimakon 'ya'yansa da shi da ya mutu sai 'ya'yan wannan su gaje shi, ko kuma wannan ya gaje shi a madadin 'ya'yansa. To haka abin ya kasance. Kamun ka ce menene, an kawwana al'umma. Al'umma ta samu tsayayya, gata da ƙiyada jagoranci, gata da manhaji. An samu mata ƙiyada, an samu mata manhaji na bi.
Sannu a hankali cikin shekaru 10 Alƙur'ani ya kammala, tun da dama an fara saukar da shi ne tun a Maka, amma shekaru 10 na wanda aka yi a Madina su suka kammala Alƙur'ani mai tsarki ta hanyar dokoki da ƙa'idodi da rayuwa, abinda ake ce ma ayatul ahkam, ayoyi guda 500 na hukunce-hukunce, haram da halal, daidai da ba daidai ba, yi da bari, guda 500. A Maka kuwa ayoyin aqaid ne suka sauka, ayoyi ne na aƙida, na imani. Galibin ayoyi da surori da suke ta sauka sun sauka ne don tabbatar da imani a cikin zukata. Amma da aka zo Madina, ayoyi sun sauka ne don tsara rayuwa. Ga ƙiyada, ga manhaji. Kamun ka ce menene, an samar da al'umma, an samar da al'umma. To wannan al'umma wadda take kaman ta gwaji, wadda ba a taɓa samun irinta ba a tarihin rayuwar duniya baki ɗaya, to wannan al'umma ita ce al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Menene fa'idan ƙiyada? Menene fa'idan wannan jagoranci da muke magana a kansa? Fa'idar jagoranci shine cewa jagoran da ya maka jagoranci a nan duniya, ya gwada maka daidai da ba daidai ba, to gobe kiyama cikin rundunarsa za ka tashi. In kuma shugabanci aka yi maka, to ƙarƙashin tutar wannan shugaban za ka tashi. Allah ta'ala yana sifanta mana Fir'auna cewa ya qadumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahumun nar wa bi'sa wurdul mawrud. Fir'auna zai zo, jama'an sana biye da shi, ya shiga wuta su bi shi. Ko ba lura ba? Kaga wannan kenan. To gobe kiyama kuma manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama shi kuma zai wuce gaba, su kuma al'umma su bi shi. Wannan shine fa'idan ƙiyada da kuma illar shugabanci da mutane suke ganin shine komi da komi. Saboda shi ƙiyada duniya da lahira yake magana, yana magana wuta da aljanna ne. Shi ko shugabanci yana magana ne akan a ci mai daɗi, a samu mai kyau. Shi abinda shugabanci yake, mai daɗi da mai kyau, mai daɗi ga baki, mai kyau ga idanu, shi kenan. Shi kuma shi shugabanci hankoransa kenan. Shi kuma jagoranci hankoransa ya tsamar da mutum daga wuta ya kai shi aljanna. Na ba da wasu misalsalai, ba laifi in ƙara irinsu, in ƙara saboda ƙara samun fa'ida, cewa a wannan nahiya tamu an samu ƙiyada a wasu shekaru da suka gabata. Shehu Usman Dan Fodiyo daga Murla Rahmati ya kasance ƙa'id ne, jagora ne, jagora ne shi na duniya da lahira, kuma ya yi wa'azi, ya karantar, ya yi tarbiyya, ya samar da al'umma, aka samu sauyi. Wanda wannan bisa wannan ma'auni da muka yi magana a kansa na farko, in ka ɗauko za ka ga cewa abin da Shehu yake tafiya a kansa kenan. Alal misali, wanda Shehu ya wakilta su jagoranci al'umma, wanda daga baya aka maida su sarakuna, amma ba lalle ba sarakuna ba ne, malamai ne, malamai ne. Malam Yakubu Bauchi, Malam Umarun Dallaji, Malam Abu Bayero Gombe, Malam Adamu ko Adamu, Malam Adamawa, Malam Adam, Malam wane sunansa na Daura, Malam Ishaqa na Daura, Malam Zakiyul Qalb Azara kenan ko Katagum, wanda ake ce Malam Zaki, amma Zakiyul Qalb sunansa. Wayannan malamai Shehu ya samar, malamai kuma suka samar da hakimai. Hakim mai hukunci kenan. Wani wuri kuma inda ya kai mustawan a ce wannan amir ne, daga amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar aka samu amir, wato mai sawa ko mai hanawa.
Kamun Bature canza mai ya koma mashi emir, amir, ma'ana mai umarni, mai sawa, mai hanawa. Wayannan malamai wanda daga baya Bature ya murguɗa abun, ya maida su sarakuna, ya dawo da gargajiya, abubuwan da Shehu ya kawar suka dawo da su, aka sama masu ganguna da mabusa da makaɗa da wasu al'adu daban-daban daban. Amma da malamai ne, suna ba da karatu, suna alƙalanci, suna limanci, suna huduban idi da ta juma'a, suna duk abin da ka sani su suke warware ma mutane, suna ba da karatu kuma suna raban gado. Duk wa'annan wanda yanzu duk wannan sun zama labari yanzu, sun zama tarihi. Wa'annan bayan Allah da Shehu ya samar can baya, mun ce in aka tashi alkiyama, wanda manzon Allah ya jagoranta za su tafi wurin shi, shi kuma ya kai su inda ya dace da su. Lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamar labar rahmatihi, wanda Shehu ya jagoranta, su kuma in sun tashi Shehu suka sani, shi kuma Shehu akwai na gaba da shi, zai miƙa ma na gaba da shi, na gaba da shi zai kai ma na gaba da shi, har a kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya miƙa su inda ya dace. Shi ya sanya za ka ga cewa a lokacin alƙiblan tana inda Shehu ya kafa halifancinsa, daulansa, Sokoto kenan. Saboda za ka ga cewa idan abu ya gagara a nan, ya gagari hakimi ko mai unguwa ko wakili ko ma sarki, tunda Hausa sun fi sanin abin da sarki in ya gagara. An ce lokacin da sarkin Kano ya rasu, sai aka samu, najin ko Malam Suleiman ne, kaman Malam Suleiman ne, shi kaman sakatare ne a masarauta ɗin, in na kiyaye tarihin kaman haka yake. Sai ya rubuta wasiƙa yana sanar da Shehu rasuwan wannan bawan Allah, cewa malam wane ya rasu, kaza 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 da sauransu. Sai aka nada wasiƙan, aka tada mutum ya kai Sokoto. Aka kai, da aka karanta wasiƙan, sai aka ce wannan waye wannan rubutun? Aka ce ai wane ne. Aka ambaci wannan, sai aka ce to shi ya kamata ya ci gaba da zama shugaban jama'a, jagora. Aka dawo kawai saboda cancanta ake bi, ba gado ba, ko ba lura ba, ba cancanta ake bi. Shi gado tsarin Mu'awiya ne dan Abu Sufyan, tsarin Yazidu ne da Mu'awiya. Shi ko na Annabi cancanta ake bi, cancanta ake bi. Wannan doguwar magana ce, ba zan taɓo ta ba sai wani lokaci. Shehu ya samar da wannan tsari, kowa ya san na gaba da shi, tun daga mai unguwa zuwa dagaci zuwa hakimi zuwa sarki zuwa haka. Kuma duk abin da ya kwaɓe masu koyo suka kasa ganewa, sai su garzaya sai Sokoto. To ko lahira haka abin zai faru, ko lahira, ko lahira. Wanda suka rayu a wannan irin wannan tsari da wannan rayuwa da wannan nizami, gobe kiyama an tashi, mai unguwa zai bi hakiminsa, hakimi zai bi mai unguwa, kai zai bi dagacinsa, dagaci zai bi hakimi, hakimi zai bi wane, zai bi sarki, sarki kuma zai bi shehu ko halifan shehu. Daga nan kuma dai a kai shi inda ya dace da shi, ko a kai jama'a inda ya dace da su, wanda suka yi biyayya ga wannan jagoranci da wannan manhaji. Yanzu a wannan zamanin namu da Bature ya zo canja akala al'amura daga zuwa Sokoto zuwa Legas da Lakwaja, ko ba lura ba, ya rusa daular Sokoto, ya kawar da jagorancin, ya naɗa kansa a Lakwaja kamun ya koma Legas. Daga Legas kuma yanzu ya dawo Abuja. Yanzu misali mu ɗauki wannan tsarin yana nan, amma je kana yi ka. Mu ɗauki tsarin da Shehu ya tsara, mu ɗauko mai unguwa, in abu ya kakare masa zai kai ga ƙila dagaci, Dagaci kila ya kai ma hakimi, hakimi ya kai ma sarki. To yanzu idan abu ya cije ma sarki ya kakare masa, wurin wa zaya? Na wurin gwamna zaya. Idan gwamna abu ya kakare masa, wurin wa zaya? Idan ya kakare ma shugaban kasa, wurin wa zaya? Na wurin Amerika. A'udhu billahi minash shaitan. Har da ku duk za a kai ku Amerika, zai kai ku ga Amerika, ya mika ku wurin Amerika. To kaji inda shugabanci ya bambanta da jagoranci. Ga jagoranci yadda yake, ga shugabanci yadda yake. Saboda ka in ta kakare yanzu, in ta kakare ma shugaban kasa, zai mika ko wurin Amerika ko wurin Ingila. Ingila da Amerika, in an kai ga Ingila da Amerika, ina za a? Ni dai ban ce wuta za a shiga ba, amma dai ba aljanna ba. An gane bambancin jagoranci da shugabanci? Yanzu cikin me muke zaune, cikin jagoranci ko cikin shugabanci? Ina ya za mu koma mu jagoranci? Wayo Allah, lasfika ta kiya. Ta yadda mu ci gaba? Akwai wata lasfika ga tana kallon microphone. Idan lasfika na kallon microphone, dole za ta yi hoiling. A kauda ta daina kallon microphone. Khalas. Ya za mu yi mu koma ma jagoranci, jama'a? Yanzu dai ga inda ake dosa, ga jagoranci, ga shugabanci. Hanyar da za a bi a koma ma jagoranci shine lan yasaluha akhir hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Abin da ya gyara mutanen farko shi zai gyara mutanen ƙarshe. Ba zai yiwu ba muna musulmi, muna shaida la ilaha illa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, sannan mu aje tsarin Allah, mu ɗauki tsarin Bature da ya zo mana da shi, kuma mu samu mafita la a duniya wala a lahira. A duniya ba za mu samu yadda muke so ba. In ba mu samu yadda muke so a duniya ba, to ka tabbata lahira ma ba za mu samu yadda muke so ba. Saboda haka babban aiki shine bara'a da wula'a. Za a shelanta bara'a. Alhamdulillahi, Madugu uban tafiya ya riga ya wakilce mu akan a wannan ɓangaren. Ya wakilce mu, ya shaida bara'a, ya shelanta bara'a shekaru kusan 40 da suka wuce. Ya shelanta bara'a, ya ce ba hukuma, ba gwamnati sai ta Allah. Wannan shi bara'a kenan, bara'a kenan. Ba hukuma sai ta Allah, ba gwamnati sai ta Allah. To wannan ita ce hanya, wannan ita ce hanya. Sai a samu cikin waɗanda suka yi wannan shela, za a samu Bilal, za a samu Ammar, za a samu Yasir, za a samu Sumayya, za a samu Nahadiya, za a samu Zunnira, za a samu Umais, za a samu Abul Fakiha, za a samu Ibn Fahira. Za a duk wayannan lokacin za ka ga sun taso, za a same su wayanda shugabanni za su tirsasa su kai su kowane irin abin nan, su yi masu kowace irin tirsasawa, su kai su ga bango, su matsa su, su azabtar da su, su wahalar da su, amma kuma suke da nasara don suke da goyon bayan Allah. Wannan shine abin da ke kan al'umman musulmi in suna son mafita. Ba magana in ma Ba maganar lahira ba, duniyan ma in suna buƙatar mafita, domin Sayyida Fatima salamullahi alaiha tana ce ma da ta zo majalisa tana magana akan gadon babanta da Fadak da aka karɓe mata, tana magana akan ni'imomin da Allah ya yi ma Larabawa ta hanyar babanta. Tana cewa ta'kuluna al-qadda wa tashrabuna at-tarqa. Babana ya iske ku kuna cin fata, kuna shan gurɓataccen ruwa, a haka ya tsamar da ku daga halin da kuke ciki. Tana nuna musu irin ni'imomin da Allah ya yi musu da babanta. Kuna shan gurɓataccen ruwa, kuna cin fata, kuna dafa fata, kuna ci wani lokaci har da gashi. Ta amma daga baya sai da ta kai ma ana rabon dukiya, a raba da safe, a zahar ta yi aje a yi sallah, a dawo a ci gaba, la'asar ta yi a bari aje a yi sallah, a dawo, dare ya yi a bari sai gobe a ci gaba. Ana raba wannan, wannan na zuwa, ana raba wannan, wannan na zuwa. Kamun ka ce mene, har manzo Allah na ce musu ba na ji muku tsoron talauci, amma ina ji muku tsoron kar duniya ta ɗauke muku hankali, ta shagaltar da ku kamar da ta shagaltar da na gaba da ku, amma ba na jin tsoron muku talauci. Mun ga wannan a nan bayan jihadin Shehu Usman Dan Fodio ta kamar labar hamati a ƙasar nan, ya kasance akwai wata baturiya wadda ta yi rubutu akan Shehu Usman Dan Fodio ta kamar labar hamati, tana cewa daular Shehu duk ta zo ko ta zo ta yawata ne ko kuma dai ta tattara bayanai ne, tana cewa lokacin Shehu ya kasance wato wadata ta ishi mutane, ga aminci, mace takan iya tafiya daga gari zuwa gari ba tare da rakiya ba saboda ba ta jin tsoro. Sannan kuma abinci ya wadaci mutane. An ce ma a wannan lokaci in aka tatsi nonon shanu aka yi amfani da shi, sauran sai a kwaba ƙasa da shi saboda ƙasa ta ƙara, saboda wannan maiko yana riƙe ƙasa, sai ya zama kamar ƙarin ruwan kwaɓin ƙasa. Shehu Abdullahi Gwandu, Allah ƙara masa rahama, ya ce ba don Allah ta'ala ya hana maza su yi ado da zinari ba, to da mun yi ado da zinari. Mutane ba san akwai zinarin ba sai yanzu a Zamfara kun ga gaya nan har da fatanya ake haƙarsa. Amma lokacin ya ce ba don da musulunci ya haramta maza su yi ado da zinari ba, da mun yi ado da zinari saboda wadata ta ishi kowa. Mutane suka zama masu gaskiya, mutane suka zama masu amana, ta inda yake za ka aje abinka ka tafi ka dawo ka iske shi. Wani dattijo ya rasu kwanan ba shekarun baya kaɗan, Allah ji kansa, ya ce mani, ya ce malam, da Allah ya sa ina da ƙarfi, da ni saurayi ne, da an ga ɗan shi'a. Na ce ko yanzu kai ɗan shi'a ne? Eh, bawan Allah ya rasu. Ya ce ke ba mu labari, yake cewa in zai tafi cirani yakan je Funtuwa ya 'yan watanni sai ya dawo. Ya ce in zan je Funtuwa cirani, gidana da noman da ne da komi nakan juye a tsakar gida, nakan adana, sai in sa tufaniya, sai in an san karkabu, ba san karkabu ko? Wato za a sa tufaniya sai a sa itace daga baya, a ɗaura zare sai a sa tufa, ko an san tufaniya ko gadon kara ko ma mene ne dai, sai ya sa shi daga ciki, sai ya sa itace nan sai ya gitta haka, shikenan sai tafi, sai watanni ya dawo. Ya ce in ya dawo sai dai iske sawun tururuwa ta shiga ta ɗauka, amma ba mutum ba, saboda amana da aka samu, saboda amana. To yanzu ka aje dammunan naka, ka sa ƙofa ka rufe mana. A gona ake kwashe dammuna yanzu. Akwai wanda ya kankana mai yawa, yana gobe zai je ya girba, kawai ya je iske an kwashe. Akwai wanda geronsa ya nuna, kawai je iske an falle. Akwai wanda dawarsa ta nuna, aka yi iske shikenan an kwashe kuma. A wannan zamanin namu abubuwa sun rikirkice mana. Musulmi yana sallah masallacin juma'a, ga takalmansa gabansa, kada wani musulmin ya ɗauke masa. Muna nan muna shan wa'azi, baburanmu muna tunani wani ya sa sarƙa ya ɗaure, wani ya sa kwaɗo, wani ya sa security, in an taɓa ya ƙara, saboda kawai wani musulmin ya hau ya tafi. Wani irin musulunci muke yi? Wani irin musulunci muke yi?
Shugabanni dama su wannan ba magana su ake ba. Su wannan shugabanni sun riga sun zama yadda suka zama. Sun zama dama kulab ne na barayi, illa iyaka. Kulab ɗin barayi, sace kuɗin talakawa. Maimakon akasi, abinda aka sani shine sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban jama'a shike masa hidima. Amma yanzu jama'a ke ma shugabanni hidima ta hanyar haraji da rabenu da kwatan ƙasa da ƙwace gona da ƙwace gida da ƙwace titi da aza haraji da wani da wani da sauransu da sauransu. To wannan shine manhaji, wannan shine ƙiyada, wannan kuma shine hanyar da za a bi a samar da al'umma. Saboda haka idan muna so mu ɗanɗani daɗin musulunci, wannan manhajin ya jagorance mu duniya da lahira, to fa sai mun yi bara'a, sai fa mun yi bara'a. Bara'an nan fa wajiba ce, kuma in mutum bai yi ta duniya ba fa lahira fa zai yi ta, domin ita kaɗai ake ƙara'i. In kaga in kai sallah ka gama sai lada, in kai azumi ka mutu sai lada, in kai zakka ka mutu sai lada, in kai bin iyaye ka mutu sai lada, duk abin da kai ka gama sai lada, sai jiran lada. Amma bara'a in an mutu ba a yi ba sai an yi. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karatan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratan alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Allah ta'ala ce ga ya musu ittabarra alladhina tubi'u, lokacin da wayanda aka yi mabiyayya a nan duniya suka yi bara'a da waɗanda suka bi su, suka ce ba ruwanmu da ku. Tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba, suka ga azaba qarara ba makawa za a shiga. Wa taqatta'at bihim al-asbab, dangantaka ta yanki tsakankanin su, ba maganan ƙasa ɗaya ko jiha ko local government ko jam'iyya ko party ko ƙungiya, duk wannan dangantakan ta lalace ba ta. Wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina tabu law anna lana karatan, wa'inda suka yi biyayya din sai su ce da za a koma duniya mu ma da mun kuɓuta daga gare ku. Law kanta karatan tabara'an, za mu kuɓuta. Allah ta'ala ce wa ma hum bi kharijin minan nar, da wanda suka bin da wanda aka bin ba za su fita ba, ranar fita su daga wuta. Wal iyad billahi, wal iyad billahi. Saboda haka in mutum bai bara a duniya ba to zai yi lahira. Wannan ya kwana da sani, ya kwana da sani. Na'am, ayan ta sauka ne akan kafirai Quraishu da makamantansu, amma ta jage zata har yawmul qiyamati. Duk wanda ya canza hannu daga ƙiyada annabi zuwa ƙiyada wani maƙiyin annabi, to shi ya shiga cikin wannan aya. Duk wanda ya canja layi daga annabi zuwa wani layin da ba na annabi ba, ya shiga wannan ƙarƙashin wannan aya din. Ta yi wa mutum ya ce to ai ni malam wani nake bi, ko shehu wani nake bi, ko ustazu wani nake bi, ko daktur wani nake bi, ko na mai kama da haka. To shi kuma sai ka ga wa yake bi, in ya tashi wurin wa zai kai ka? Shehu wani zai kai ka wurin wayo Allah. Shehu wani zai kai ka wurin wani? Dakta wani zai kai ka wurin wani? Ustazu wani zai kai ka wurin wani? Ko ba lura ba? To wannan shine. Saboda haka maganan cewa shehu wani ko malam wani, to wannan fa sai an yi nazari, sai fa an duba da kyau da kyau, sai kaga shi ma wa yake bi, yadda in an tashi gobe kiyama insha Allah muna yin addu'a, ko ba komai dai lokaci ya riga ya tafi da.
To wannan shine. Saboda haka halin da muka tsinci kanmu a ciki a wannan ƙasa ko a wannan nahiya ko a wannan duniya ma, domin wannan duniya kamar da muke gani tana biyayya ne ga shaidan, tana biyayya ga tsarin da ya saba mana Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ana kiran mutane zuwa gare shi, kuma mutane sun yi haza, ba ma ko su ba koma da su ba ma su da zuciya, ba ma zuciya, hankalinsu ya ɓace, zuciyarsu ta mutu. Ka sa hannunka cikin rami, wani abu ya cije ka, kuma ka ciro ka maida. Eh mana, yanzu misali, bari ba da misali. Daga sadda aka fara demokuraɗiyya a ƙasar nan 1999 ne ko 98 ne zuwa yanzu, duk mutane ba su koyi darasi ba har yanzu. Har yanzu mutane ba su koyi darasi ba. Sai yaushe za su yi hankali to? Daga 99 zuwa yanzu, mai hankali ya kamata ya shiga taitayinsa, ya kamata ya ga cewa to gaskiyar magana a duniyance ma ba abin da aka ci riba, ballanta na maganar lahira. Ko kana gama sai ka gama hidiman duniya sannan kai ta lahira. Tare ake yi malam, tare ake da hidimar duniya da ta lahira tare ake yi. Tun da aka dawo da wannan tsarin na da ake ce mana demokuraɗiyya, mutane ke komawa baya, suke ci baya, suna ci baya ta fuskacin tattalin arziki, ta fuskacin tsaro, ta fuskacin aminci, ta fuskacin komai. Duk abin da suka fi ƙarfi ya fi ƙarfinsu, duk abin da suke ganin bai gagare su ba yanzu ya gagare su, da ƙarami da babba. Kuma duk wanda ya san abin da ya faru jiya ya san gara jiya da yau. Wannan kuma ya nuna maka gara gobe ta fi yau kuma. Ma'ana gara yau da gobe da za ta zo. Saka idan manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙiyadar manzon Allah ba za ta ba mu mafita duniya da lahira ba, to ban tsammanin za a samu mafita cikin wani abu daban. Ba ni tsammanin za a samu. Kai ba ma yiwuwa ne kawai. Ba yiwuwa ne. Amma dai mutane ba su daddara ba, hankalinsu ya ɓace, suna ganin saboda sun ta'allaka abun akan shugabanci. Shi sanya sun ta'allaka abun akan shugabanci, suna ganin shugabanci ne mafita. Saboda haka in wannan shugaban ya gaza to sai a zaɓo wannan, in wannan ya gaza sai a zaɓo wannan, in wannan ya gaza sai a zaɓo wannan. Haka suke gani, haka suke gani. Wannan kuma za a shekara 1000 ana canjin hannu, ba abin da bai canza, ba bai canza ba. Amma in ƙiyada ce, ma'ana jagoranci, na farko za ka samu alkawarin Allah maɗaukakin sarki na cewa wallazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa ulaika muhtadun. Wannan alkawarin Allah za ka same shi da farko. Wanda suka yi imani da Allah ba su gauraya da wani abu ba, wayannan su suke da aminci. Ulaika lahumul amnu, aƙalla za ka samu kwanciyar hankali cewa ka san inda kake ka dosa, ka san ina kake sa kafarka, ka san me ya kamata ka yi, ka san me bai kamata ka yi ba. Za ka samu aminci, kwanciyar hankali, kwanciyar rai. Ulaika lahumul amn. Shi yasa za ka ga wanda duk yayi bara'a ya kama kira na Allah, ya kama gwagwarmai, hanyar gwagwarmayar nan, za ka gan shi cikin natsuwa. Har mutane suna ganin shi a matsayin wani mawadaci, har ma suna mashi sallama cewa da Allah ko dan akwai dan abun dan tallafi, alhali shi ma na rayuwa cikin su ne irin su. Amma suna ganin mawadaci saboda Allah ya sa masa kana'a da yarda da kaɗan da kuma taka tsantsan wurin nema. Ula'ika lahumul amnu, Allah ce wa ula'ika hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Wayannan su ne shiryayyu. Kana neman shiryayyu, eh, to su ne wanda suke amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmi. Kana neman waɗanda suke da amnu, wanda Allah ya ba su garantin aminci, a nan za su rayu cikin aminci da kwanciyar hankali. Na'am, za a tsorata su, za a firgita su, za a kai masu farmaki, za a kai masu hari, za a yi masu kaza da kaza, amma cikin zuciyarsu suna da nutsuwa akan cewa akan daidai suke tafiya. Tasawur ɗinsu akan daidai suke tafiya.
Allah ta'ala ya ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Ko ma me ya same ku, kar ku yi bakin ciki, kar ku yi rauni, ku ne akan daidai, ku ne sama, ku ne sama a fuskacin tunani, ku ne sama a tsarkakakkiyar zuciya, ku ne sama gobe kiyama in an tashi. Wanda kuma ba su samu daman yin bara'a ba, ko suna jira, ko suna ganin aikin baban giwa ake, ko kuma suna ganin an jefa kai cikin halaka, to su kuma za ka same su a firgice, a tsorace, cikin zulumi da firgici da rashin ƙana'a da abubuwa daban-daban na rayuwar duniya su ishe su. To sannan ko da al'umma ba ta dawo aka tabbatar da wannan manhaji ya jagoranci al'umma ba, to insha Allah ta'ala mutum zai, Allah ta'ala ce wala in mutum aw qutiltum la illa tusharu. Abin nan, in an kashe ku ko kuka mutu, za a tashe ku zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ko da mutum ya cika akan gadansa ko aka kashe shi ko na mai kama da haka, in an kashe shi ya zama shahidi, ya samu tabbatacciyar hujja akan wanda suka kashe shi, sannan kuma ya samu kyakkyawan babban matsayi a wurin Allah madaukakin sarki. In kuma ya kwanta ya mutu ne ma akan gadansa, alƙawarin Allah da ya cika a kansa. Saboda wanda duk yake gurin ya shahada bai samu ba har ya mutu akan gadansa, Allah zai ba shi ladan shahidi ne. Wannan kenan. Haka babu hasara ga bara'a, babu hasara ga bara'a. Wanda yake bai bara'a ba shine ke da alaman hasara, wal iyazu billahi. Ba ma fata, ba ma fata. Muna fata al'umman mu ta dawo cikin hayyacinta, ta san cewa akwai jagoranci na addini wanda ke ƙoƙarin dawo da al'umma bisa turba da manhaji na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ta karɓa kiran, kuma ta dafa masa. Kuma wannan shine cikar soyayyar manzon Allah. Muna son manzon Allah, muna bin manhajinsa. Ba muna son manzon Allah muna bin manhajin bature ba. Ba muna son manzon Allah muna bin manhajin demokuraɗiyya ba. Ba muna son manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam muna bukukuwa, muna kashe kuɗi, muna nuna soyayyar mu, amma kuma muna biyayya ga tsarin da ya saba mana manzon Allah, yake gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan ƙasa da bature ya zo shata mana, ya yi mata kan iyaka gaba da yamma, kudu da arewa, shi kada yake cin moreta. Kana cin moreta ina ne? Ba inda kake cin moreta. Daga wanda suka shata ta sai wanda suka bar mawa su riƙe masu kada ke cin gajiyar ƙasa ɗin. Yanzu dai duk wani mai kuɗi to yana cikin tasku, duk wani mai sana'a yana cikin tasku, duk wani ma'aikaci yana cikin tasku, duk wani ɗan ƙasa yana cikin wahala, kuma yana neman mafita. Wahala ka daidai gwargwadon matsayinka, kamfani gare ka ko kamfanoni, jari gare ka miliyoyi ya shafe ka, ko mi gare ka ya shafe ka, ko mi ke gare ka ya shafe ka. Sawa'un ƙaramar sana'a ce ko matsakaiciyar sana'a ce ko babbar sana'a ce, wannan abin da ya zo ya shafe ka, ba kuma yadda ka iya, saboda abin ba a hannunka yake ba. Sai mutane ta ganin suna zaton in aka yi canjin hannu komi zai canza. Malam, ba canzawa zai ba, ƙara lalacewa zai, ƙara lalacewa abubuwa za su yi. An lura ai. Farkon da aka yi zaɓen farko na wannan gwamnatin, sai wurin jawabi haka, lokacin muna jawabi a masallacin Juma'a, ake cewa to gobe Asabar za a yi zaɓe, amma kowa ya gammo na waya saboda ya ɗauki wahala. To kwanaki can cikin maulidin nan na yi wani jawabi, na ce to Banda gamman waya yanzu a yi na rodi saboda wahalar nan gaba. Ba abin da zai canza. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin, magana ta ƙare, hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kuna son ku ga mutane sun su ga sauyi, su sauya zukata, su sauya, a samu bara'a, a samu wala'a, a samu ƙiyada, abubuwa za su canza. Ba canjin bara'a, ba canjin wala'a, ba canjin komai, kuma a ga canji, Allah ya ce ba zai yi ba. Saboda ka nemi rodi a yi gammo da shi, a ɗauki wahala. Wanda shine gaskiyar magana. Dole mu gaya maka mu gaskiya, don ba wanda zai gaya mana gaskiya, mu ne za mu gaya maka mu gaskiya. Man ya cewa man anzara kaman bashara. Lokaci yayi. Man hazzara kaman bashara. Mutum ya tsoratar da kai kamar ya ce albishirinka. Mutum ya ce maka in ka je nan akwai yan fashi, to kamar ya yi maka albishirinka ne ka san na yi, ko ba ga ba ne? Yau hujjoji ne. Saboda haka duk abin da kuka jin nan kila ya tsorata wasu, wasu sun dan samu damuwa, duk dai kuma wani da sauransu, amma dai albishir ne. In ka kama hanya zaka ga da sauƙi insha Allah. Za a samu mafita in Allah ya yarda. Saboda ana so a kawwana al'umma, ita al'umman nan ta doro akan alqur'ani da sunna da manhaji na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma muna iyawa, karka ce mana ba yiwa, karka ce ba yiwa. In ka ce ba yiwa, ka shiga hurumin Allah, ka shiga sanin gaibu. Kai ko baka san gaibu ba, amma muna da yaƙinin zai yi, muna da yaƙinin zai yi. Abinda ake buƙata, su wane ne Allah zai yi da su? Wannan masu wannan sifofi da Allah ya sifanta, to su ne Allah zai yi da su. Saboda haka mutum na so Allah ya yi da shi, ya shiga cikin wayannan runduna, kuma Allah ta'ala ya masa jarabawa, ya samu ya haye insha Allah, ya ci jarabawarsa insha Allah, Allah ya amfani da shi ya kawo sauyi ga al'umma kamar yadda ya yi da na baya. Muna fata Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya tsare mu da tsarewarsa, ya tsare mana imaninmu, ya arzuta mu da zama lafiya da sakina, ya yalwanta arzikinmu, ya inganta lafiyarmu. Muna fata Allah ta'ala ya inganta lafiyar jagora, ya kuma ba shi nasara da mafita a halin da aka samu kai a ciki. Allah ta'ala muna roƙonka, kashe-kashe da zubar da jinanan mutane da sace-sacen al'umma da sauransu, Allah ka san suwa suke yi, wa ya sa su, yaran wane ne, buƙatar wa suke biya, Allah ka san su. Allah ka tona masu asiri kuma ka ɗauki fansa, ka tsare mu da tsarewa ka. Waɗanda abin ya shafa, Allah ya ba su mafita. Wanda aka tarwatsa, Allah bai da su gidajensu cikin aminci. Wanda suka rasa dukiyoyinsu da masoyansu, Allah ya maida masu cikin izza da alkhairi. Allah ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana jinananmu da mutuncinmu, ya tsare mana masallatanmu, zawoyoyinmu, wuraren ibadarmu, titunanmu, kasuwanninmu, lungunanmu. Allah ji kan iyayenmu da kakanninmu da malaman malamanmu ilmin Qur'anin. Allah ta'ala ya jibanci tarbiyyar 'ya'yanmu, ya sa kunya a matanmu, ya kare mutuncinmu da nasu, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu baki ɗaya. Allah ta'ala madaukakin sarki ya saka ma waɗanda suka shirya wannan taro da alkhairi, da duk wanda suka ba da gudunmuwa ko mun kankantanta, ko da kau da goyon baya ne, ko daga saurare daga nesa ko daga kusa. Allah ya saka mu kowa da alheri, tara mu a cikin lada. Kurakurai da aka yi ko ake yi, Allah shi yafe uzuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.